Mun shiga cikin batun dan ka tsallaka ka shiga cikin batun aikin gwamnati.
Dalili shine, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, wa alaikum salam.
Waɗanda suka wakilce mu a shirya wannan program nan, tun da suka zo suka ce ayi magana karatun boko da aikin gwamnati, na ce musu maudu'in suna iya tafiya da juna.
Kuma na biyu, a dunkule?
Na faɗi wannan kauli yawa na faɗa.
Aiwa, to ni ban fahimci haka ba, yanzu nake fahimta. Yanzu nake fahimta.
To ba su gaya maka ba janibinka, amma lalle shi yasa aka dunkula abun cewa za su iya tafiya da juna.
To shi kenan, yayi kyau. To wannan tambayar ba ita ce abin da ni nake gaya maka cewa a ciki waɗannan abubuwan akwai abubuwan da yake shirkiyat ko kuma mukhalafat lil kitabi was sunna.
Wannan shine.
Sannan kuma da ka kawo ne hakikanin Darwinism kamar yadda ka karanta, sannan ka kawo wani malami wanda ya wafaka cewa ya halatta babu laifi wannan Darwinism din ko kuma abubuwan da suka shafi sauran matsalolin.
Ka ban dama, akwai malamin da ya kawo. Ka ban dama, akwai malamin da ya kawo.
Ka gane ko?
Gashi nan, ga littafi malamin da ya kawo din.
Sannan sai an wafaka ka haka. Na biyu, Sheikh Abdurrahman As-Sa'idi, wannan bayanin da ya kawo a cikin Surat Hud mun karanta, wanda yake cewa idan wato ya kafa hujja da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce mutanen Annabi Shu'aibu sun ce walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz.
Ina zuwa. Gashi. Larajamna. Haka.
Shi kuma sai ya kafa a matsayin za a iya yin jumhuriya. Wallahu alam, ban san su ya suke nufi da kawai ya shiga aikin gwamnati. Shi yayi magana ne akan jumhuriya. Ka gane ba?
Marja'in da suka baka ba su ce ma ko ma tafsirinsa ba kai tsaye. A cikin su akwai ɗaliban sun yi karatu gaba gaba da gaba da shi. Sun yi karatu gaba da gaba. Na zo da shi taisir din nasa nan wurin nasa alama inda ya kira maganar jamhuriya ko yayi wani magana.
Yawwa, saboda haka fatawarsa ƙarƙashin wannan abin da mu muka sani shine wannan na tafsiri.
Kula ga wannan ba dole ba eh to ko na jamhuriya din kauli ne.
Eh.
A ko da shi zaka kawo kafa hujja a nan wurin na jamhuriya, sai mu ɗauko mu karanta shi.
Mm.
Ka ɗauko yanzu ka karanta ka fassara me ake nufi da jamhuriya.
Eh, shine nake ce maka na gani nan din ya saba wa abin da ke cikin cikin tafsirin nasa.
Shi na jamhuriya.
Dan mutum yana da tafsiri misali, yanzu mutum ya ce Ibnu Kasir ya ce kaza ƙarƙashin aya kaza, ina zan yi tsammanin an faɗa? Ina zan yi tsammanin an faɗa tafsirin Qur'an lazim?
Na'am.
Sannan aka ce wato ainihin shi Sa'idi ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin aya kaza, ina zan yi tsammani?
Za ka da littafinsa.
Tafsir Karimur Rahman. Saboda haka
Taisiyar guda nawa aka buga?
tafsir Karim Rahman akwai mai mujalladi 5, akwai mai mujalladi 2, akwai mai dunkulalle guda ɗaya.
Na'am. Mai mujalladi 5 ka taba duba ƙarƙashin wannan aya?
Na duba, shi ne wanda ma na fi.
Karanta shin. Ina sha'awan ka karanta mai mujalladi 5 ɗin.
Wane?
Mai na biyar ɗin ƙarƙashin wannan aya na so karanta.
Ai ba dalili na ba ne, kai ka zo da shi a matsayin dalili, kai ne za ka karanta.
Dalili ni ba matsayin dalili saboda na zo da fatawa ce ni.
Eh.
Ba matsayin fatawa na zo da shi. Na kawo ma fatawa ce kuma fatawar na karanta.
Eh.
Wannan shine abin da na zo maka.
Eh, shine nake ce maka a tafsirin ba haka yake ba.
Na zo karanta ma fatawa kuma na karanta.
A tafsirin ba yadda ka karanta a nan ba haka yake ba.
Jamhuriya. Jamhuriya.
Yawwa.
Menene jamhuriya da kace ba shine jamhuriya? Menene jamhuriya?
Dakata tukunna. Abin da ka karanta a cikin wannan fatawa, ka gane batun shiga aikin gwamnati ko riƙe wani ofis kai tsaye shine a kaɗanan. Kuma ƙarƙashin karantarwan shi a Sa'idi a cikin wannan tafsirin. Haka ne ko ba haka ba?
Wato yanzu muna tunanin mu yi nakadi kenan. Yanzu mu mun kai a nan wurin mu yi nakadi zuwa ga fatawar.
Ai to wannan fatawar, dakata tukunna, yadda ka same ta muna buƙatar mu same ta a haka kamar yadda na gaya maka.
Haka ya dace.
Yawwa.
Shine in baka hatta adireshi da komai.
Yawwa, to kaga yanzu tunda ban samo ta ba, in kana so mu yi jayayya akai sai mu yi, in kuma kana so mu ajiye ta sai ni ma na same ta sannan mu tattauna.
Kuma ka same ta in ta kama ba ma samu ba, zan yi sha'awan inda hali Allah ya sauƙi hanyar har can mu je. Wannan shine abin da nake so mu yanke. Sai mu tafi har can insha Allah ana ala zalika nan shine kauli na ƙarshe.
Jamil jiddan. Jamil.
A tashi a nan aje a zayyana Najeriya a ba da fatawar gaba da gaba tun daga wannan dan an kawo maka ita.
Yawwa. To yanzu
Wannan shine abin da nake so ka riƙe in ta gagara.
ba jazakallahu khairan. To na biyu, abin da ya shafi medicine ko abin da ya shafi likitanci ko abin da ya shafi waye, wannan shi subject ɗin kansa ba mu da ta cewa akai, ba mu da zargin subject ɗin kanta. Akan tsari ne muka yi magana. Waɗannan subject ɗin da muka yi magana shi kake cewa kana dalilin abubuwan da suka faɗa ko ba haka ba ne ko kuma ya inganta?
Allah shiga fata malam, gashi nan ya haƙuri ba na yanke ka ba ne. Ababen da ka kira a nan duka menene? Nazariyat ne.
Haka ne.
Kula ga tunda nazariyat ne, abin da nake nufi a ciki ba wanda zai zo yi medicine bai biology ba. Ba zai taba yiwuwa ba. Ba zai yi ba, wannan musan katsi ne kawai kauli. Sannan babu wanda zai engineering bai zo ya chemistry da kake magana akai ba. Ishin da ka kawo na irin su geography kai magana akai, wani lokaci kamar magana na kai na ainihin solar energy. A cikin waɗannan ababe in ka zo wani lokaci irin su biology, irin su wanda yake karanta medicine, wani lokaci irin su engineering, akwai wuraren da suka karanta waɗannan ababen in ma ƙarƙashin geography kai tsaye, in ma ƙarƙashin geology. Kula ga wannan ababen da suke tarabuti da juna. In kana kan da kan da kaza, fatawar da kake shan karan in faɗa ga ta nan a nan wurin ta a littafin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai akan matsayin karatun nazariyat din. Fatawa ta 31 shafi na 90.
Yace ana talibun fil jami'a wa kullu dirasati nadhariyat ghariba tunafi ta'alim ash-shar'i, fama ra'yukum idha alimtu annani anwi nakada mithli hadhihi an-nadhariyat wa naf'a al-umma al-islamiyya fi dirasati al-haliyya wa ba'da takharruji? Ni ɗalibi ne a jami'a, dukkan karatuttukan mu nadariyat ne baƙi wanda suke kore karantarwar shari'ar musulunci. Tana kore karantarwar shari'ar musulunci ma nazariyat din. Iya nufin kenan ma kila masu muni ne funun din, irin su sociology da wasu ababe masu kama da wannan, masu muni ma, don ya ce tunafi gaba ɗaya, ba wai kauli ƙwaya ɗaya ba. Na'am. Menene sai yake cewa ɗalibin ya ce ina niyan yin naƙadi na waɗannan nazariya ɗin da amfanar da al'umma a cikin karatuna na halin yanzu da bayan ma na gama karatu. Niyya ta ce na amfanar da al'umma, amma niyya ta kina ma dai akwai nazariya da ciki, sai dai ina da aqidar amfanin al'umma, amfanar da al'umma ta. Sai fa ajaba bi qawli, sai ya ce aqulu hadha la shakka min al-jihad fi sabilillah. Yace wannan ma jihadi ne don Allah, ka karanta nazariya din don ka zo ka yi rudud akan su, kai naqadi. Yace ay yadrus al insanu hadhihi an-nazariyat al mukhalifa lil islam hatta yarudda alaiha an ilmin. Mutum ya karanta wannan nazariya dan ya zo yayi naqadi akan ilimi, ya ce jihadi ne fi sabilillah. Hadha huwa qawluhu, jihadun fi sabilillah. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ وقد أرسله إلى اليمن. Yasa annabin Allah ya ga Mu'az lokacin da yake shi zuwa ga Yaman, ya ka hadisin da tsawo, innaka tati kawai min kitab da sauransu. Bayan nan bakan na tsawaita maka, ya ce fa idza kunta tata'allam hadhihi al-umur lirraddi, in ka koyi waɗannan ababen kana da niyyar yin raddi akan ko saba shari'a, wa anta wathiqun, kana da yaqinin anna ladayka maqdara wal hisana ala raddi bi haythu la tata'athar biha, kana da iko da kuma kariya ta zaka iya nakadi akai, bi ay yakuna ladayka ilmun shar'i rasikh, ta yadda kake da ilimi na shari'a tabbatacce, wa yakuna ladayka ibada wa taqwa, kana da ibada taqwa, fa arju insha Allah ta'ala ay yakuna hadha khairan laka wa naf'an lil muslimina. Muna fatan wannan zama alkhairi gare ka kuma ya amfanar da al'ummar kama gaba ɗaya wannan din. Amma idza kunta taruddu alaiha bi shay'in ghairi ma'qulin aw laysa ladayka dalil, ko kuma zaka yi raddi da abin da hankali ba zai kama ba, ko baka da dalili na Qur'ani zaka iya nakadi gare su. Sai ya ce fala tantahat hadha at-tariq, wa kadhalika idza kunta ta'rif nafsaka annaka lasta, fala tantahi hadha at-tariq, wa kadhalika idza kunta ta'rifu nafsaka annaka lasta ala yaqinin kamilin wa thabitin rasikhin, na'am, wa thabatin rasikin, fa ana ushiru alayka an tada hadhihi al-umur li'annaha khatira. In ka san ba za ka iya ba, ba za ka iya nakadi akai ba, baka da tabbatuwa, ya ce to shikenan sai ka hakura. Wala yanbaghi lil insan ay yu'arrida lil bala min al khawf min, bai dace ga mutum ya riƙa bijirar da rayuwarsa zuwa ga bala'i ba don tsoron fada cikin sa, amma in zai iya raddi, ya ce ya halatta ya iya yi. Kuma ni magana da shi nake cewa ɗaliban da suke da aqidar musulunci, ba musulmi ɗaya da taɓa gani a duk duniya musulmi, wallahi malam, da ya ce mun Darwinism ya yarda da shi. Idan muna magana ko a kansa ne, mukan ɗauka ne don naƙadi zuwa ga makiya addinin Allah da irin waɗannan ababen. Lokaci Allah shiga da wallahi har mukan yi sa wani ya fahimci musulunci. In ya karanta sai ka zo ka bashi wahala da theory din kafuri ne, ka yi ta naƙasha shi ya ga da defending din kansa a Bible da addininsa, kai sai ka yi defending a addini, saboda ban yarda da Darwinism ba, kuma ba musulmi da zai yarda da shi. Kula ga wannan malam, niyyar mu yanzu misali ka ɗauke ni wanda yake bai fahimci addini ba kwata kwata, ba yi da alaka da addini, babu kokonto irin wannan environment zai iya kai mutum lokaci zuwa ga shiga hatsari mai muni. Amma magana da nake, ɗalibin da yake niyyar addini ne, iya da tarbiyya, ya zo gaban ku yayi karatu, ɗalibi ne na ilimi, manufarsa an ba shi aqida ne na taimakon musulunci, irin waɗannan akan su ake magana. Bayan nan hatta environment na makaranta da muke magana, wallahi malam, akwai jama'ar da a jami'a suke zuwa su musulunta saboda alaƙar da aka samu na a karantar da su irin wannan, a yi naƙadi a kayi. Saboda ban taɓa zaton misali yanzu zan shiga aji zan karantar, in karanta wani ƙauli da ya saba addini ban yi naƙadi a kansa ba. Kuma ba ni ɗaya ba, na san ƴan uwa masu da'awa da dama suna da wannan ƙoƙari, waɗanda suke da karatu. Ko mutum bai yi mai zurfi ban ya zo kan irin waɗannan Darwinism din ba zai taɓa wafakawa ba. Kuma a cikin irin wannan misali yanzu da kake bayani akai, muna da Islamization of knowledge, shiga fata malam. So akwai su a Maiduguri, akwai su a Kano headquarters, su Dr. Salisu Yau Tafawa Balewa, su Dr. Bashir Galadanci, sun kawwana Islamization of knowledge ne don abi duk wani fannin ilimi, duk abin da ya mukhalafa wa musulunci a Najeriya sai an cire shi da ikon Allah. Sun har nan jami'a sun zo sun yi branch, bincike suke kowane fanni, ka je ka yi bincike a fannin ka, abin da ya khalafa aqidar ka ta musulunci, mu zo mu yi ta nakadi akai. Suna da ta'alifat da yawa, za a ɗauki wannan a yi rudud a cire. In ka je biyu kenan suna shigar da courses na addini cikin karatu hatta na kimiyya.
A riƙa gwama shi da addinin ka. Kuma duk ƙasar nan an zazzaga, ashe ba zaune ake ba. Wannan shi kan na tsawaita maka an ja lokaci mai tsawo. Jazakallahu khairan.
Yawa, to zaka bani lokaci?
Bismillah.
Jazakallahu khairan kasira.